Masu kallonmu da sauraronmu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da ta yi ƙaurin suna wajen kawo maka sahihan labarai daga faɗin duniya. Kamar yadda take wakana, wato yaƙin da ya ɓarke tsakanin Isra'ilawa da Falasɗinawa. Za mu kawo muku rahoto kan yadda yaƙin nan yake ci gaba da kasancewa tsakanin wato Isra'ilawa da wato Falasɗinawa. Mai kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Najeriya ta buƙaci Isra'ila da Falasɗinawa su tsagaita wuta a tsakaninsu. Sannan kuma hare-hare ta sama sun hallaka Falasɗinawa 370. Sannan kuma an kashe Isra'ilawa sama da 600, in ji gwamnatin ƙasar. Har ila yau kuma shugaban Amurka ya ce zai taimaka wa Isra'ila. A wani rahoto na daban kuma, girgizar ƙasa ya hallaka kusan mutum 500 a Afghanistan. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Netanyahu ya tattauna da shugabannin Turai. Firaministan Isra'ila wato Benjamin Netanyahu ya tattauna da shugaban ƙasar Ukraine wato Volodymyr Zelensky da kuma Zelensky da shugabannin wato gwamnatin Jamus Olaf Scholz da Firaministan Italiya wato Giorgia Meloni da kuma Firaministan Birtaniya wato Rishi Sunak a ranar Lahadi. Netanyahu ya ce shugabannin da ya tattauna da su sun nuna cikakken goyon bayansu ga Isra'ila don kare kanta yadda ya kamata. Kamar yadda wani mazauni wato a zirin Gaza ya bayyana wa BBC Hausa, ya ce wani likita da ke zaune a birnin Gaza mai suna Kamis Elesi ya tattauna da BBC. Ko ina ka je a Gaza za ka yi ta ganin gawawwaki da kuma jana'izar waɗanda suka rasu, in ji shi. Abin kamar fim ne kake kallo kan ƙarshen rayuwa a duniya. Elesi ya ce ya kwashe iyalansa daga gidajensa ko kuma daga gidansu mai hawa huɗu zuwa gidan ɗan uwansa, saboda gidansa da ke hawa huɗu na ginin da suke yana ta juyawa daga dama zuwa hagu. Ya ce bai yi barci ba tun ranar Asabar. Baka isa ka rufe idanunka ba, yara na ta kuka da ihu, babu wutar lantarki, babu intanet, don haka za ka ji kamar kai ne na gaba da za ka fara barin duniya. Wannan bam zai kasance a kan gidanka ko ma kan ɗakinka. Sannan kuma hare-haren ya yi sanadiyyar wato hallaka Falasɗinawa 370. Mun sake samun bayanai kan yawan mutanen da suka mutu a ɓangaren Falasɗinawa su ma, inda wato 370 suka mutu bayan hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai musu a safiyar ranar Asabar, a cewar ma'aikatar lafiya a Gaza. Kusan 2,200 ne suka jikkata, a cewar ma'aikatar a wata sanarwa da ta wallafa a shafinta wato na Facebook. Su ma wato Isra'ilawa kusan guda 600 ne suka riga mu gidan gaskiya. Sama da Isra'ilawa 600 ne aka kashe tun bayan harin da Falasɗinawa suka ƙaddamar a ranar Asabar, a cewar gwamnatin ƙasar a wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na Facebook. Ta ƙara da cewa an yi garkuwa da mutane sama da guda 100, sannan 2,000 sun jikkata. A Gaza, aƙalla mutum 313 ne aka kashe biyo bayan hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai, a cewar wani jami'in wato Falasɗinu. Kamar dai yadda muka kawo muku rahoto, ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ta ce an harbe Isra'ilawa biyu masu yawon buɗe ido a Masar tare da wani jagoransu a safiyar wato yau na Lahadi. Ma'aikatar harkokin wajen ta fitar da sanarwa kan lamarin da ya faru a birnin wato Alexandria da safiyar yau ne wani ya buɗe wuta kan ƙungiyar 'yan buɗe ido daga Isra'ila a Alexandria da ke Masar. Sakamakon haka ne 'yan Isra'ila biyu wato da kuma wani mutum suka rasa rayukansu, a cewar ma'aikatar. Ƙari akan haka, akwai kuma wanda ya jikkata, in ji sanarwar.
Waɗannan dai su ne abubuwan da ke faruwa a rikicin da ya ɓarke tsakanin Isra'ilawa da Falasɗinawa. Idan yanzu kuke shigowa shafin nan ko kuma wannan tasha tamu mai albarka, ga abubuwan da suka faru kawo yanzu bayan da Hamas ta ƙaddamar da hari kan Isra'ila a ranar Asabar. Ana ci gaba da faɗa tsakanin sojojin Isra'ila da mayaƙa Falasɗinawa a wurare daban-daban da ke kudancin Isra'ilan, a cewar rahotannin kafafen yaɗa labarai na cikin gida. Jaridar Haaretz ta Isra'ila ta ambato sojojin ƙasar na cewa sun sake karɓe iko da yankuna da dama da ke kudanci, sai dai ana ci gaba da faɗa a wurare da ke kusa da iyaka da Gaza, ciki har da wato biranen Be'eri da Sderot. Ofishin jakadancin Isra'ila a Birtaniya ya tabbatar da ɓacewar wani ɗan Birtaniya mai suna Jake Malawi, yana aiki ne a matsayin jami'in tsaro a wani wurin biki kusa da iyaka da Gaza lokacin da harin ya auku. Sama da mayaƙa Falasɗinawa 400 ne aka kashe a kudancin Isra'ila da kuma zirin Gaza, sannan an kama wato gwammai, a cewar mai magana da yawun dakarun tsaron ƙasar. Sannan aƙalla Isra'ilawa 300 ne aka kashe tare da yin garkuwa da gwammai, a cewar ofishin jakadancin Isra'ila a Turkiyya. Kamar yadda aka rawaito, ma'aikatar lafiya a ƙasar na cewa hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai sun kashe aƙalla mutum 313 a zirin Gaza, a cewar jami'an Falasɗinawa. A ɗaya ɓangaren kuma, jami'an Isra'ila sun ce ƙasar na cikin yaƙi kuma tana ci gaba da ƙoƙari wajen ganin sun karɓe iko da yankunan Isra'ila da kuma sauran al'ummomi daga Hamas. A wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, a hotunan bidiyon da aka ɗauka sun nuna yadda hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai ya lalata gine-gine a Gaza. An ga yadda harin ya lalata wani masallaci a birnin Khan Yunus da ke kudancin zirin Gaza, yayin da aka ga rugujewar manyan gine-gine da dama a birnin na Gaza. An kashe masu yawon buɗe ido biyu 'yan Isra'ila a Masar, ma'aikatar harkokin wajen ta tabbatar da hakan. An harbe Isra'ilawa biyu a wani ɓangare ko kuma da wani jagororinsu a birnin Alexandria na ƙasar Masar, a cewar ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila. Ana zargin wani ɗan sanda da buɗe wuta kan wasu masu yawon buɗe ido daga Isra'ila a birnin. Rahotanni sun bayyana cewa ɗan sandan yana tsare. Gidan talabijin na Extra News ya ambato wani jami'in tsaro na cewa an kuma jikkata wani a harin. Wannan hari kan Isra'ilawa a Masar dai shine irinsa na farko cikin gwamman shekaru. Shugaban Amurka ya ce zai taimaka wa Isra'ila. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce zai baiwa Isra'ila duk wani agajin da ya dace bayan wannan ƙazamin hari da mayaƙan Hamas suka kai mata. Ya ce shi da kansa zai riƙa magana da Firaministan Isra'ila wato Benjamin Netanyahu. Haka ma Amurka ta ce tana aiki da wato gwamnatocin wasu ƙasashen duniya domin yayyafawa rikicin ruwa da kuma tabbatar da cewa bai fantsama ba. Ƙasashe da dama a Gabas ta Tsakiya, ciki har da Masar da Saudiyya da kuma Jordan, na magana da juna domin tsara yadda za a kwantar da rikicin. A wani labarin na daban kuma, girgizar ƙasa ya hallaka kusan mutum 500 a Afghanistan. Kusan mutum 500 ne ake kyautata zaton sun rasa rayukansu a wani girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske wanda ya auku a yammacin Afghanistan. Mahukunta a lardin Herat sun ce girgizar ƙasar ta lalata ƙauyuka da dama, inda mazauna wajen suka maƙale a ɓuraguzan gini. Wani jami'in lafiya ya shaidawa BBC cewa an kai mutane fiye da 1000 asibiti. Girgizar ƙasar ta kai ƙarfin maki 6.3. Akwai rahotanni da ke cewa an samu zaftarewar ƙasa a wasu yankunan karkara da ma wuraren da ke da tsaunuka. Sannan kuma idan muka dangana zuwa Najeriya, za ku ji mana cewa Najeriya ta buƙaci Isra'ila da Falasɗinawa su tsagaita wuta. Gwamnatin Najeriya ta buƙaci Isra'ila da Falasɗinawa da su tsagaita wuta. Wata sanarwa da ministan harkokin wajen ƙasashen waje wato ya fitar, Yusuf Tuggar ya fitar, inda ya ce Najeriya ta damu matuƙa kan rikicin Isra'ila da Falasɗinu, kuma tana son a samu zaman lafiya ta hanyar tattaunawa. Najeriya ba ta ɗauki ɓangare ba Na son a samu zaman lafiya ko saboda kare rayukan fararen hula da kuma bayar da kafa da za a kai taimakon agaji, in ji sanarwar. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sahihan labarai ba na shifcin giza ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.